A wani bincike da Muryar Amurka ta yi na nuni da cewa yawancin bankuna da ke babban birnin tarayya Abuja suna sa sabbin kuɗaɗe a na'urarsu ta ATM, amma kafin a ce kwabo sun ƙare, domin mutane suna layi tare da yin sammako domin cire kuɗin a na'urar. Wani abu da ya ɗauki hankali kuma, ba a ba da sabbin kuɗi a kan kanta, amma ana karɓan tsoffin kuɗin. A wasu jihohi na arewa irin su Sokoto da Kano da Borno da Yobe da Katsina, labarin duka iri ɗaya ne. A wasu lokuta ma ana samun mutane suna jam'in sallah a cikin banki domin tsananin jira na lokaci mai tsawo da suke yi saboda yin canjin kuɗaɗensu. Sanata Kabiru Ibrahim Gaya yana wakiltan Kano ta Kudu a majalisar dattawa, ya yi bayani cewa.
Muna gama sun bakwai takwas a jihar Kano ba su da banki ko kaɗan. Kuma ya za ka yi da wannan mutanen ƙauyen nan, ya za ka yi da su? Su kuma suka zo inda ake da bankin, kuma mutanen garin sun fi ƙarfin abin da samu a bankin. Kuma yanzu da yawa mutane suna abin takaici, za a ga mutum ya je banki da dammin kuɗin shi yana so a canja, tun safe har ya wuni ba a samu kuɗin nan an bashi ba.
A ɓangaren Borno ta Kudu, Sanata Muhammad Ali Ndume ne ya yi ƙorafi a madadin mutanen jihar.
Ni yanzu da nake a zaman ɗan majalisar dattawa, so ɗaya ne na ga sabon kuɗin nan. So ɗaya. Na aika banki a bani sabon kuɗin, babu. Duk lokacin da na aika banki a zan ko jiya ma na aika an kawo mun kuɗi a banki, tsofaffi aka bani. Jiya jiya na. Kwanakin baya ma har na tuntuɓi lauyoyi akan da ina so in kai maganan nan kotu don a dakatar da Central Bank, kuma har yanzu dai ban cire zaton haka din ba kamin lokacin, tunda muna da kwana 6 insha Allah.
Amma ga masanin harkokin zamantakewan ɗan adam da gudanar da mulki kuma malami a jami'ar Abuja, Dr. Abdulrahman Abu Hamisu ya yi tsokaci akan batun yana cewa.
Wannan abin cin mutunci ne, cin zarafi ne, ya nuna cewa ma ba a ƙauna talaka, ba a ƙauna yan kasa, an mai da mu kamar awakai kawai sai da aka yi da mu. A wayansu sansani daban-daban in za a yi wannan abin ana ba da lokaci da mutane za su samu su canza kuɗin su zuwa sabon kuɗi, ko kuma sai gwamnati da gama shirinta yadda za ta wato aiwatar da kuɗin, a raba kuɗin na a cikin ƙasa gabaki ɗaya, a samu isasshen kuɗin yadda mutane ba za su wahala ba.
Shi kuwa masanin tattalin arziki na ƙasa da ƙasa Shu'aibu Idris Miƙati ya ce sauya kuɗin abu ne mai kyau, amma shi ma yana ganin akwai abin dubawa a wannan lamarin.
Idan aka ce dole sai an yi abin nan cikin kwanaki, jama'a da yawa za su yi tunanin zalunci ko maƙisanci ko rashin tausayi ko kuma wani tunanin cewa kawai ana ƙoƙari ne a gallaza ma mutane azaba.
Majalisar Dokokin Ƙasa ta ƙara sa baki inda ta roƙi Babban Bankin Najeriya da ya ƙara wa'adin zuwa 30 ga watan Yuli na wannan shekara da muke ciki. Abin jira a gani shine ko mahukunta za su saurari koken al'umma wajen biya musu buƙatar ƙara wa'adin canjin kuɗin. Lokaci ne kaɗai zai tabbatar da haka.